Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Bello Muhammad Bello, General BMB for PMB. To, ina kwance a gadon asibiti na saboda wannan karaya da ya same ni. Na fito. Ma'ana na sa an zo an ɗauke ni, an escape da ni daga asibiti. Ba don komai ba saboda abubuwan da yake faruwa. I feel kawai irin kaman I'm not wajen, kaman bai zama mun secured ban zauna. Saboda wannan protest ɗin da ake yi ya fara zama wani abu kaman crisis na addini da kuma wani bambance-bambance a cikin garin Plateau, musamman cikin Jos inda nake. So ba wai na fito ma don kai kaina ne ni kaɗai ba. Na fito ne saboda a matsayina na chairman, youth chairman na Jasawa Association of Nigeria, kuma mai faɗa a ji, na zo saboda in sake sanarwa matasa cewa kada su saka hannunsu a protest ɗin nan da ake ciki, kar su yadda saka hannunsu, domin mun gane cewa protest ɗin da ake yi ba ana protest ba ne don Allah, ba ana protest ba ne don ci gaban jama'a, ba ana protest ba ne don ci gaban ƙasa. Mun gane cewa protest ɗin da ake ana yi ne saboda ba a ƙaunar shugaban ƙasa, saboda ɓangaranci, kuma wannan ba daidai ba ne. Najeriya dai guda ɗaya ne, kuma in Allah ya yarda babu wani wanda ya isa ya raba Najeriya, guda ɗaya ne. Fatanmu shine mu zauna tare da 'yan uwanmu a matsayin mu na musulmai, mu zauna da 'yan uwanmu kiristoci lafiya, mu yi sana'o'inmu lafiya, mu yi harkokinmu lafiya. Yanzu haka a wajen terminus masu protest sun taho da makamai, an sassuke su a motoci, an ba su kayan abinci da sauransu, which means akwai masu sponsoring ɗinsu. Sun zo wayanda suka kakkasa kaya suna sana'a, sun taho da makamai, wai sai dai su tashi su bar sana'ar da suke yi su joining ɗinsu a protest, wanda wannan haka su kuma suka ce su sana'a su suke, ba za su yi protest ba. Saboda haka wannan ya jawo damuwa da yawa. Yanzu abin is trying to turn into crisis a Jos. Saboda haka muna kira ga shugaban ƙasa, muna kira ga ainihin wato Inspector General of Police, muna kira ga Commissioner of Police na Plateau State, muna kira ga ainihin shugaba na sojoji da kuma ainihin JTF gaba ɗaya da su fito gaba ɗaya security domin su tackling wannan abubuwa. Jama'ar mu dai wanda muka isa da su gefen mu, wayanda suke jin maganar mu, sun ce su ba za su yi protest ba akan shugaban ƙasa. Saboda haka idan abu ya lafa zan koma asibiti a ci gaba da mun treatment. Daman zuwa ran Alhamis ne za a samu, me ake kiran shi, ko POP ne ko wani abu a ƙafa na saboda abin da ya faru. So na ga ya dace dole na fito. Yanzu haka ina Bulbula ne, ana kiran nan wajen Bulbula, a cikin tsakiyar gari yake na Plateau State, Jos North. So kuma na zo zan ga matasan wajen in sake yin magana da su. Idan ka juya irin haka za ku ga mashina nan masu aiki nan wanda ya kamata su fita ayyuka, duka ga su nan sun dawo sun yi faka mashinansu, duk ga su nan ba dama su fita aiki. Ba sa so su fita aiki saboda kar su je su zama irin mutanen da za a zo ko stray bullet ko wani abu ya zo ya cutar da su, saboda mutane ne masu zaman lafiya ko mutane masu jin maganar mu. Saboda haka mu ba ma protest, ba ma protest. Mun san cewa akwai matsaloli a ƙasa, kuma muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙin matsalolin da yake ƙasa. Kuma mu muna tare da shugaba Muhammadu Buhari 100%, sannan kuma muna tare da kowane shugaba, ko da ba musulmi ba ne, Christian, musulmi, duka muna tare da su, muna tare duka shugabanni, ba don kowa saboda muna son zaman lafiya a Najeriya.
Da wannan nake cewa da mu, Ubangiji Allah ka mana zaman lafiya, sannan masu neman shari, masifa, bala'i ta ƙare a kansu. Na gode.